Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Tare da mu a wannan lokaci, Sheikh Muhammad Awal. Sheikh Muhammad Awal malami ne na Shi'a a cikin ɓangaren Musulunci, akida na Shi'a a ɓangaren shi kenan. Yayi wani magana game da Gadir, wai wani event ne da yake ya faru. Da wannan event da daman mutane suna gana yadawa ce wai Gadir, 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 ba su san ma'anan Gadirin nan ba. To shi zai zo muna bayani. Amma akwai maganan da ya faɗi da yake summarize mini menene Gadirin ga. Ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara sojojin shi, al'umma, ya kafa constitution yanda za a ci gaba da tafiya. Wai bayan manzo Allah ya yi wannan abin gaban kowa da kowa aka wase. Ya ce bayan manzo Allah ya bar duniya, wai Sayyidina Abubakar shi ya zo launch coup, ya wannan coup d'etat kenan, ya suspend wannan constitution na manzo Allah, shi ya implement martial law. Da wannan magana gaskiya ha yanda yake samar zabin ya girgiza ni. A ce manzo Allah ya shirya wani tsari, an zo an tsari, an sake wannan tsari nan. Na tambaye shi yana da tabbas, wai ƙwarai kuwa wannan magana yana cikin kowane littafin manyan littattafan musulunci duka, wai akwai su cikin. Sheikh Muhammad Awal, wanda kuma aka fi sani da suna Malam Pauli, salamu alaikum, barka da wannan lokaci on Qibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad, ya wurinka?
Alhamdulillah, ya kake Sheikh, ya kuma iyali?
Mun gode Allah, sai dai muna neman kula addu'a garin mu, Allah kare aje ta lafiya.
Amin, amin, amin. Sheikh, ka firgitar da mu da zu kafin mu zo muna magana da duniya wannan lokaci. Ka ce wai Gadirin nan in brief wani zama ne da manzo Allah ya organize al'umman shi, manyan-manyan soja, kowane nan present, ya ce wai zai take wasu decisions kuma zai implement wani constitution da yake za a yi tafiya da shi. Wannan tsari ne domin an ce wai maganan manzo Allah shine maganan Allah, abin da Alkurani ma ya nuna kenan, bai yin abin son zuciya, bi ma'ana yayi abu duka abin da Allah ke so yi kenan. Ka ce wannan Gadirin nan bayan an kare wannan assembly, wannan zaman, sai ka ce Abubakar, wato Sayyidina Abubakar ya zo ya launch coup d'etat, ya suspend wannan constitution nan, ya implement martial law. Shai, ka ɗauki minti 10 kai muna magana, kuma ranar Laruba in an buga ƙarfe 8 na wato agogon Ghana, Sheikh Muhammad Awal ya kasance tare da mu mu yi cikakken tattaunawa. Amma yanzu ina son ka ba mu na mintuna kusan 10, ya so mu ajiye wannan sauran maganar nan ranar Laruba mu zo mu ci gaba. With that, on Qibla FM, Sheikh Muhammad Awal, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabu'uthi rahmatan lil alamin Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umman duniya baki ɗaya masu saurare mu daidai wanga lokaci akan Alkibla FM, muna gaishe ku gaisuwa na musulunci. Barkamu da sabon shekara, barkamu da juyowar shekara, barkamu kuma da hajji. Allah amsa mana, Allah biya bukatunmu baki ɗaya. Idan aka ce Gadir, Malam Fuad, yana da mana guda ne, amma cikin mana gudan akwai ababai da dama. Abin da ke da mamaki da musulmai yau shine musulmai ba su san in depth, bi ma'ana fahimtar addinin su yanda ya kamata ba. Kuma musulmai na biyu ba su nazarin addinin, suna ci gaba cikin karatu. Na ce musulmai ba ina nufin ma ordinary musulmai ba, a hadda almajirai da wasu malum ma. Saboda yana mamaki yau Gadir Khum ya zama sabon abu wurin musulmai. Musulmai da yawa 40 years, 50 years, 90 years musamman ya ce Gadir Khum ba. Alhali ko abu ne da yana cikin littattafan musulmai duka baki ɗaya, wanda kuma wajibi ne a iya kowane shekara a ta tabbatarwa. Saboda ran Alaraba ka ji annabi ya ba da authority, ya ce to duk wanda ya ji abun da ya faɗin ga ya isar manzanci ya gwada ma wanda bai ji ba. Ya ce ala falyuballighu shahidul ghaiba, duk wanda ya shaida ni na wanga abu, duk wanda ya karanta ga na wanga abu, duk wanda ya ji labari na wanga abu, shi ma ya ba wanda ba shi labari. To annabi ya ce a baya shega shekaran Gadirin na kai baka jin masu baki musulmai kowa na ce komai.
Ba ka jin doctors, doctor sun na ce wani abu, ba ka jin professors sun na ce wani abu. Amma abu guda kada ne sa ba su gwadawa, saboda abun na da alaka da alu baitin Annabi. Yanci ne yana da alaka da Imamu Ali. Sai sa wannan lamari Imamu Ali na ya zama yau in ka faɗi shi no sha ce maka dan Shi'a. So suna gudun ka a ce musu 'yan Shi'a, ya bar suna ɓoye ma al'umma abin da manzon Allah ce a gwada ma al'umma. A gurguje kamin ranar Laraba ya kamo sha Allahu. Gadir Khum rana ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umurnin Allah, bayan Annabi ya fito hajjinsa na ƙarshe, Hajjatul Wada, zai koma Madina kwana 18 ran Alhamis, hijiran Annabi na shekara 10, Allah ya sauko ma Annabi wahayi ayan ga cikin Suratul Ma'ida. Allah na cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin." Annabi, ka isar da abin da aka sauko maka daga Allahnka, saboda in baka isar ba, to duk wani abin da kai kaman baka yi komai ba ne. Kuma Allah ya kiyaye ka ga barin sharrin mutane. Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai. So wanga aya, dukkan wani tafsiri na manya, ka duba tafsirin sunnawa duka, sun kawo asbab daban-daban na saukan ayan, amma dukansu sun tabbatar da cikin asbabin akwai batun Gadir Khum ciki. Shi ne da Annabi ya komo zai koma Madina, ya kai wani gari sunan gari nan Juhfa. Daga Juhfa wurin ya saya wani wuri ana ce mai Gadir Khum. Wurin ne na fito haji, kowa ke rabuwa ya doki hanyar garinsa. Annabi ce ku saya, lamarin Allah, umarnin Allah ya sauko in aikata wani aiki. So da Annabi ya sayar da su, ya bar aka kira sallah, don da rana ne an kira sallah azafar, ya ba da sallah azafar da la'asar ya kare, sai ya hau kan stage ya yi hutuba, ya musu nasiha, ya ce musu ya zai bar abu guda biyu bayansa wanda in sun riƙa ba su bacewa: Kur'ani da 'yan gidansa. Kuma ya ce abu biyun ga ba su rabuwa fas. Kaga nan ga tabbatar da ya ba mu abun da in mun riƙa, guidelines kenan, ba mu bacewa kenan. Opposite shi, wanda ya riƙa wani abu da ba wannan ba, shi yayi mai kenan, ya bace. Da Annabi ya kare, sai ya kira Imamu Ali ya hau kan wannan stage, ya ce ya daga hannun Imamu Ali, sai ce musu: "Faman kuntu maulahu fa haza Aliyun maulahu." Duk wanda kaga nan da kalmar maula, wurin musulmai suka kawo wani politics ciki, wai ma'anan shi su masoyi, duk wanda na zama masoyin shi. Wannan kuma ba gaskiya ba ne, saboda lokacin kowa ya san Ali masoyin manzon Allah ne, manzon Allah kuma masoyin Ali ne. So Annabi bai tara jama'a da wanga zafin rana, wanda insha Allah ran Laraba mu bayani da wanga zuruf, wanga condition, don ya ce musu kawai duk wanda ke so na so Ali. Kowa ya san manzo Allah na son Ali ai. Ya ce duk wanda na zama mu yi bayanin kalmar maula cikin luga Arabiya yana da bayani daban-daban. Wani bayani zai suit da wanga aya magana manzo Allah, "Man kuntu maulahu fa haza Aliyun maulahu"? Duk wanda na zama lidan shi, na zama shugaban shi, na zama mai jibintan lamarinsa, Ali kuma ya zama shugaban shi, ya zama lidan shi, ya zama imamin shi, ya zama mai jibintan lamarinsa bayana. Sai manzo Allah ce: "Allahumma wali man walahu wa adi man adahu." Allah, duk wanda ya yadda ya mai da Ali shugaban shi, Allah kai ma ka yarda da mai shi. Duk wanda yake Ali kuma, Allah kai ma ka ki shi. Kaga nan ga sai manzo Allah bar aka yi wani abin da mun ce mai kaman tanti, Imamu Ali ya zama karkashi, sabon kowa ya zo ya mubaya'a. Cikin mubaya'a amma Umar bin Khattab ya ce ma Imamu Ali: "Bakhin bakhin laka ya bin Abi Talib, asbahata wa amsaita amiran li wa amiran li kulli mu'min ba'da Rasulillah." Congratulations, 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 Imam Ali. Marhaba, marhaba, madalla, madalla. Daga yau ka zama leader na, ka zama leader dukkan wani mu'mini bayan manzon Allah. To kaga wanda magana ne wanda yana da wuyan ji, saboda musulmai ba gwada musu wannan ba. So the moment mutum ya shiga ya firgita, a shi ya wannan sun ce kaza, alhali ko yana cikin littattafan kowa. Wannan sha Allah muna so wannan ranar Laraban nan duk wanda zai zo ya zo da pen da paper, saboda za mu yi magana kan books kamar su 300 ne wanda zai zama reference books, hadisai, books tafsirai, books tarihai, mafi yawa kuma na sunnawa, saboda wurin Shiyawa wanga magana bai da wani damuwa, kuma bai da wani mamaki, kuma bai da wani kamar shakka ciki.
Wurin Sunnawa ne da yawan su ba faɗi musu, saboda ana gan ka faɗi darajar Imam Ali ka zama Shi'a. To kaga wanga siyasa an samo shi wurin Banu Umayya ne. Lokacin Banu Umayya, lokacin Muawiya, ya ishe ka da ka ce Imamu Ali kawai, za a zo ne a gama kai da yaranka da family ba kashe ku baki ɗaya. To sai yau kuma ka sa wannan politically, psychologically, in na faɗi batun Ali dai wa an ce min Shi'a. So ko da manzon Allah ya tabbata, ni ban faɗawa don ka ce min Shi'a. To kaga wanga muke so mu fite shi cikin hankulan musulmai, su gane abin manzon Allah haka ne. So manzon Allah ya ajiye leadership wurare da dama, ya gwada masabai ƙarshen gani Allah ce ya yi shi directly, physically, kowa ya gani. Ya yi musu bayani da dama, wani dama game da lamarin Imam Ali da 'yan gidansa, su ne leaders bayansa. So lokacin nan sai za ga da aka gama, Annabi ya zo yana kwance zai bar duniya, ya kuma wani magana ma ya ce ku kawo littafi da abun rubutu in rubuta muku abin da in kun riƙa bayana ba ku bacewa. Gaban Annabi, gaban Annabi Umar ya ce wai kar a kawo saboda ciwo ya uba kama Annabi, kar a kawo. Sai sahabbai suka ce a kawo, suka ce ka a kawo, sai aka rabu kashi biyu, wasu na ce a kawo, wasu na ce a abin da Umar ya faɗi na hakan ka a kawo. Gaban Annabi. So kai baka makin an ce Annabi ya aje khalifa bayansa, Umar ko Abubakar ya zo ya tara wannan kai don gaban Annabi, Annabi ya ba da sun kiyaye bi balle bayansa. So karatu ne za mu kuma batun karatu ba ɓoye ma kowa komi. Ina kuma tabbatar da Kibla FM ko Mr. Fuad, na san wurin ku ba batun wani shakka wani abu ko?
A sam sam.
Inda akwai dalili.
Haka ne.
Inda akwai dalili. So muna magana ne, za mu magana da littafi fiye ga 300 na tafsirai, na hadisai, na tarihai, wanda za mu tabbatar ma mutum ko ta wani angle ya fito, mun tare shi kan batun Gadir, mu ce mai Gadir na tabbatar da khilafancin manzon Allah ne, wanda Allah da kansa ya ce ma Annabi ya tabbatar. Saboda halifanci Annabi ba shi annu Annabi da kanshi, don ba Annabi mai da kanshi annabi ba, Allah ne ya sa Annabi zama annabi. So Allah kuma ne zai ce ma Annabi bayan ka wane zama khalifanka, kamar yadda ya ce ma annabawan da suka wuce. For example, Annabi Musa alaihi salatu wasalam da zai nemi alifancinsa ya zama Haruna, ya roki Allah na cikin Alkur'ani, ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ali Haruna akhi. Aga ya roki Allah ka sanya mini waziri na, khalifa daga cikin family na, Haruna brother na, saboda ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kathira wa nazkuruka kathira. Sai Allah ce me? Laqad utita su'ulaka ya Musa. Musa, mun grant wanga requesting kanga, mun mai da Haruna zama khalifanka. To manzon Allah kuma ya ce ma Ali, anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Ali, kana matsayin ka wurina kamar matsayin Haruna wurin Musa. Menene matsayin Haruna wurin Musa? Successor shi, halifan shi, ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Manzo Allah kuma ce Ali ne kuma matsayin shi wurina kamar matsayin Haruna wurin Musa. Sai dai saboda ba wani annabi bayana ne, Ali ya zama mai kenan da ya zama annabi. So batun Gadir batu ne wanda yana da muhimmanci, kuma akwai ababai points kamar guda biyar da za mu taba cikin Ghadir Khumm, wanda zai gwada maka cewa lalle inda musulmai an riƙa Ghadir Khumm bayan manzon Allah, da ba samu rabuwa tsakanin musulmai yau haka. Rashin bin wannan authority Ghadir Khumm shi ya kawo musulmai suka rabu yau haka. Saboda ya baka mamaki, zamanin manzon Allah ma sahabban, bayan rasuwar manzon Allah, wasu sahabban an zo ana batun Ghadir Khumm sai suna doubt, suna tambayan wani kaman sahabban Annabi, kun ji Annabi ya faɗi haka kuwa? Kun ji Annabi ya ce ma Ali man kuntu maula? Kun ji? Suka ce wallahi muna wurin mun gani fa, mun shaida Annabi ya ce mai haka. Fa saboda muhimmancin abun, tun da aka yi da aka yi, aka tattara aka ɓoye abun, har ya zo kai yau ya zama kamar sabon abu tsakanin musulmai. Manzon Allah kuma ya ce ba da al-islamu gharib wa sayaudu gharib. Musulunci ya fara bakon abu ne, ya zo na kuma ya zama bakon abu cikin musulmai, saboda ba su fahimci musuluncin ba, ba su karanta shi yadda ya kamata. So bisa farin Allah kai mu ran Laraba za mu karatu ne da books, littattafan musulunci sosai, wanda na sake da kanka wallahi shi ka mamaki, Mr. Fuad.
A Sheikh, kafin
Saboda na san kana mamakin irin maganganun ga a ce kaman annabi ya abu haka, wani ya zo ya tara abun annabi.
sosai sosai sosai, shi yasa nike so in yi wani magana. Na san ranar Laraba ne shirin na, amma Sheikh, shin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, wannan gadirin nan kana da tabbas kaman suna nan present ko dai a'a bayan su naka zaka ce an yi shi yasa suke gan kan maybe ba yi ba also? Na'am.
Mr. Fuad,
Na'am Sheikh.
batun wannan dalilin wannan kama ce maka yanzu ga da dare ne, ai ka san ba wani shakka ko?
Eh, ka gan duhu, ai ana duhu waje.
To wannan maganar suna wurin nan bai da wani ka zo kowane littafi ya ambata sunan su wurin nan.
Ah, Sheikh, shi yasa littattafan kowane ɓangare littattafan na an nuna dai kaman wa'annan individuals na suna nan present.
So bai da doubt suna nan ko ba. To Mr. Fuad, bari in baka wani alkawari ma saboda ka ji daɗi. Wannan ranar littafan sunawa kare ma da mu katu da shi ma, to ba mu kawo na shi'a ba, ce an shi'awa ne.
Wanda zai gwada gadirin da aka yi nan da kuma abin da manzo Allah ya faɗi da waɗanda suke present.
Eh, littafan sunawa zalla za mu kawo.
Akwai magana ranar Larabawan Qibla FM. Akwai magana.
Manya-manyan magana za a ji insha Allah, Mr. Fuad.
Sheikh Muhammad Awal Malam Pawuli shike magana na fawo wanda yake in zai yi karatu bai jan baya, black and white yake aje maka karatu, kuma nan Qibla FM kuma ya san ba zuwa baya.
100% kuma. 100%. Na'am.
Shi yasa ga wani magana kuma Sheikh, kafin ka sallama.
Na Mr. Fuad.
Shin wato da manzo Allah daga hannun Sayyidina Ali ya ce wai ga shugaban kunna. Wani malami ya gaya mini wai abin da manzo Allah ke fadiwa yana magana shugaban gidan shi kenan, gidan shi ba na musulmai duniya ba. Ka gani, amma wai she ku kuka zo ka ce kamar zancen musulunci yake yi baki ɗai, amma wai mutanen gidan shi yake cewa kamar inda ka zo gidan shi in ba shi nan ga shugaban gidan shi.
Masha Mr. Fuad.
Na'am.
Sanda zuwa ce malami ya kuso kenan, tafiyan ya yi kyau, ya kuso tun da ranar ya ce Ali ya zama shugaba. Amma shugaban gidan shi. Abin na raban dariya. Lokacin da zai magana nan yana magana da 'yan gidan kirgo, yana magana da musulmai duka da ke wurin nan ne.
Da an dai magana gidan da gidan zai tattara su.
Na dai kenan.
Na'am.
Fine. Fine. Na biyu kuma nan, menene batun ya bari a zo a yi mai mubaya'a? Inda nan gidan shi, menene batun a zo a yi mai mubaya'a? Na uku kuma, inda batun gidan shi ne, ya annabi bai bari ya kai Madina yayi ba, ya saya daga Gadir Khum yayi wannan magana. To cikin planning abin da ake bata hankulan mutane batun wannan magana nan kenan. Wannan mun gyara shi na Laraba, Allah ya yarda.
Allah kai mu ranar Laraba mai zuwan ga.
Amin ya rabbi, Mr. Fuad.
Wannan ranar nan zai yi very engaging. Kuma ranar Laraban nan zai kama the 20th kenan of this month na July.
Mr. Fuad, za ka ji manya-manyan sababbin maganganu bakin ranar Laraba, Allah ya yarda.
July. Duka kuma tabbatacce za ka fito da shi cikin littafi.
100% littafin sunnawa, ban shiga littafin shi'a ko guda, 100% littafin sunnawa.
Wannan maganan ga na'am, ina ji.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, kai baka mamaki, kai baka mamaki.
Na'am Sheikh.
After Gadir Khumunga na yi maka promise na ajiye ka kan littafin sunnawa daga Sahih Buhari shi Muslim kade in tabbatar maka sunnonin manzon Allah da sabai ma suka sake bayan manzon Allah.
Sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban shi sun sassake sunnoni bayan ya koma Darussalam.
Eh, daga cikin su ma hadda sallolin annabi, sallar annabi damar su sun sassake bayan manzon Allah.
Subhanallah, sallan da manzan Allah ke yi an sake.
Eh, wasu sallolin kamar sallar idi haka da kamar sallan da annabi yayi daga Mina. Duka na gwada maka cikin soyayya, kuma sabon da ce sun sake ma kai mamaki wa irin sa'o da wannan sabon nan.
Ranar Laraba akwai magana.
So lamarin addini yanzu muna duniyar research ne, muna duniyar evidence.
A dole ne ka kawo evidence na on Qibla FM, wannan dole ne.
Mutum ka saura kana batun malumman mu an bar maka wannan addini ma muna batun addini mu zuwa Allah ba na malumman ku ba.
Ni ma zan shirya wasu tambayoyi ne masu nauyi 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 nauyi, ni kuma ina jiran Sheikh Muhammad Awal ranar Laraba nan. Ina jiran shi ni kuma.
Na baka ansosi manya manya kuwa insha Allah.
Until wannan ranar na ranar Laraba, the 20th of watan ga July 20th, 2022, in an buga 8 p.m. agogo na Ghana kenan, ƙarfe 8 agogon Ghana, agogo na Nigeria kuma ƙarfe 9. Live on Qibla FM, Sheikh Muhammad Awal ya zo mu engage further, ya su karatun duka su fito, hujjojin da yake tare da shi kuma ya kawo su ɗaya bayan ɗaya, domin Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, Qibla FM ba me ba kira gaya duka kuma Sheikh ya sani. Shi yasa ban samani ya zo gaya ba, ban samani ba. Sheikh, Allah gwada muna wannan ranar da muna ce maka salam, ka have a good night.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.